Sirrin Ɗaukaka kashi na 23. Haka ta wuni a ɗaki tana kuka, ko leƙowa waje ba ta yi. Rayuwar ɗaki ta ci gaba da yi, ba ta jin daɗin komai. Ko abinci Ummi ta kawo mata sai ta yi da gaske take cin kaɗan. Kukan ɗanta take yawan ji yana cika mata kunnuwa, ga zaurawa ta ko'ina zuwa mata suke yi, bata san ya aka yi jama'a suka san bazawara ce ita ba. Yau da abin ya ishe ta ne ta fito ɗaki. Ta fito ɗakin Ummi ta shige tana sallan walaha. Zama ta yi kusa da ita tana sallamewa ta kwanta jikinta tare da sakin kuka. Addu'a Ummi ta tofa ta yi ta tofa a ruwa ta ɗago ta yi tare da sanya kofin a bakinta. Bismillah ta yi tare da shanye ruwan tana sauke ajiyan zuciya. Ummi kasa ƙarasawa ta yi sakamakon hawayen da ke zarya saman fuskanta. Share mata fuska Ummi ta yi. Allah ya sanya dangana a zuciyarki, Ubangiji ya sassauta miki wannan zafin ran da kike fama da shi. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki fawwala wa Allah lamuranki. Ki cire damuwar Akif, wuya ba ta kisa. Hannuwan Ummi ta riƙe, wallahi ba zan iya ba, ɗana na cikin wani hali, yana buƙatar kulawata, don Allah ki roƙe shi Ummi ya bani yarona. Ɗan uwanki ne, baki ji yadda kunnuwana suke jiyo mini kukansa ba. Kullum mafarki nake yi da shi, yana kuka yana miƙo mini hannu Ummi. A gabanki so nawa ina kiransa baya ɗaukan kirana, so nawa ina tura masa saƙo baya bani amsa. Laifina kike gani ko? Zaki ce na fiye son kaina da ƙanina ko Hauwa'u? Za ta ci gaba da magana Jidda ta ce ki haƙuri Ummi. Daga haka ta miƙe ta fita a ɗakin ta koma nata ɗakin. Bayan sati 2 fitowarta kenan daga wanka ta ji yaro ya yi sallama. Himar ta saka tare da fitowa. Wa kake nema? Yaron ya ce wai ana sallama da Jidda. Koma ka ce ba ta nan. Har zai fita Ummi da ke fitowa ta ce je ka ce tana zuwa. Amma Ummi katse ta ta yi. Kimanin wata 8 kenan duk wanda ya zo sai ki kore shi. Me yayi zafi Jidda? Sunkuyar da kai ta yi ƙasa. Babu aure a cikin tsari na a yanzu, ɗana kawai nake buƙata Ummi. Duk wanda ya aure ni yanzu gangan jikina ya aura, zuciyata da tunanina na ga yarona. Ki bar ni Ummi, bana buƙatar wani namiji cikin rayuwata. Ummi ta ce laifin wani baya shafan wani shalele na. In har na isa je ki ki shirya ki fito. Ɗaki ta koma tare da saka doguwar rigar atamfa. Shigowa Ummi ta yi tare da kallon ta sama da ƙasa. Wani irin shiga ce wannan? Haka zaki fita baki shafa mai ba bare hoda? Yanzu wannan ƙaton himar ɗin zaki fita da shi? Haba Jidda, ban hana ki suturta jikinki ba, amma ki cire wannan ƙaton himar ɗin ki sanya mayafi. Yaushe rabonki da kiyi kwalliya? Ya kamata ki sanya wa zuciyarki nutsuwa. Kwalliyar me Ummi? A yanzu ban buƙatar wani namiji ya ga kyawuna bare har na ruɗa shi. Zamana a haka ya fi min, wallahi in har kika ce na sake shiga na fasa fitan. Murmushi Ummi ta yi sannan ta ce Allah ya sauke wannan shaiɗanin da ke kanki. Amin ta ce sannan ta fita. Bata yi sallama ba ta buɗe gaban motar da yake. Kai ne wanda kake neman iso da ni? Ko? Da alama an fara buɗe babinka na ƙarshe. To bara na faɗa maka. Ban shirya aure ba, baƙin aljani gare ni, abin da ya sa mijina ya sake ni kenan. Wallahi kana aure na zaka mutu, in ka shirya ma yaranka su zama marayu to. Da sauri mutumin ya ce a'a a'a wallahi a'a. Murmushin jin daɗi ta yi sannan ta ce shikenan zaka iya tafiya. Tana tsaye gurin ya tada motar shi sai da ta ga fitar shi sannan ta shigo gida. Haka ta rinƙa koran duk wanda ya zo gurinta da sunan baƙin aljani gare ta. Wasa-wasa aka shafe shekara da watanni, abin na bata mamaki ganin yadda take wahal da su, amma har yanzu banzaye wawayyu basa ganewa. Matsorata ne. Takan yi dariya in ta tuna yadda suke rikicewa da zarar ta ce baƙin aljani gare ta. Ido kawai Ummi ta zuba mata. Ran da abin ya ishe ta ta iske ta ɗaki lokacin tana duba saƙonni ta email ɗinta. Hauwa'u, Ummi ta kira sunanta. Kallo ɗaya ta ma Ummi sannan ta ɗauke kanta domin ta san abin da ya kawo ta. Na'am Ummi na. Janye laptop ɗin ta yi daga gare ta. Hankalinki zaki bani, magana zamuyi. Tagumi ta yi tare da zuba mata ido. Me yasa duk wanda ya zo neman aurenki kike koran shi? Ki faɗa min auren ne baki so ko me? Hannunta ta matse har sai da ya ƙara. Ummi ba wai auren ne bana so ba. Ba wai auren ne ban shiryawa ba. Sabida har yanzu ban samu wanda zuciyata ta yi na'am da shi ba ne. Ni fa ba budurwa ba ce. Ya kamata in samu nutsatstse wanda ya san mutunci da kuma kimar ɗiya mace. Namijin da zai iya kula da ni nake buƙata. Ina son namijin da ko da yaushe na mutu zai rinƙa tunawa da ni.
Ummi na, ina son namiji kamili mai addini, ina son namijin da ya san wacece mace. Abin nufi namijin da zai yi haƙuri da halayyata. Akwai mazan da ba su da haƙuri, da zarar mace ta ɓata musu za su hauta da faɗa, ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba. Ina son nagartacce wanda zai na mini uzuri, wanda da zarar na yi masa kuskure zai rarrashi zuciyarsa, wanda da zarar na ɓata masa in na bashi haƙuri zai karɓi uzurina ya haƙura. Ina son namijin da zai tarairaye ni, ina son namijin da zai shagwaɓa ni, ina son namijin da zai maida ni tamkar yarinya, ina son kimtsatse tunda kin gani watsatsiya ce ko Ummi? Bani da nutsuwa, mazinaciya, ina son salihi wanda zai karɓe ni a ko yaya nake. Ina son namijin da zai mutunta ahalina, ya girmama mini Ummina. Ya Allah, babu wani sarki bayan kai, Allah kai mai kyauta ne, Allah Ubangiji ka yi mini kyautar bazata. Allah kai mai azurtawa ne, ya Rahimu ka azurta ni da kimtsatsen miji. Allah kai mai ji ne, Allah Ubangiji ka amshi roƙona albarkan wannan rana ta Juma'a. Wani irin kuka take mai taɓa zuciya tana magana, ita kanta Ummi jikinta yayi masifar sanyi. A duniya babu kalma mafi muni da za a jefe ka da shi kamar a ce maka mazinaci. Abun da ciwo, shi yasa har yau take jin shi a ranta. Ita a iya sanin da ta yi wa Jidda, yarinyar akwai kafiya, amma da wuya ta manta abin da aka mata, duk da ta riga da ta yafe masa. Yarinyar akwai yafiya nake nufi. Ta riga da ta yafe mishi. Ta sha jin tana addu'ar Allah ya bi mata haƙƙinta akan ƙazafin da aka mata. Abin da ciwo sosai, amma ya za a yi, sai haƙuri. Ummi, kina gani kamar ban kyautawa ko? To kiyi haƙuri, tunda aure kike so na yi, zan tsayar da mutum ɗaya na yi aure, amma na san bani da nagartar da za a so ni ko Ummi? Ta ƙarasa maganar tana tsare Ummi da idanuwanta masu kama da na mage. Mayar da kukan da ke son ƙwace mata tayi. In ji wa? Duk mai neman mace ta gari ya zo gare ki, wallahi kina da nagartar da za a so haɗa zuri'a da ke. Matakin nasara shine haƙuri, kawaici, ɗauke kai, mayar da komai ba komai ba. Ka ɗauki rashin gaskiya a inda ka san kai mai gaskiya ne, ka rufa wa ɗan uwanka asiri. Duk fa ke ce mai wannan halin, shi yasa kullum nake takaicin mai yasa Ibrahim ya bar ki. Wani lokacin nakan masa uzurin sanin baya cikin hayyacinsa. Kiyi haƙuri Hauwa'u, insha Allahu Ubangiji maji roƙon bawa ne. Allah zai baki mafiyinsa. Rungume ta na yi ina kuka, wallahi ina mata ƙauna na tsakani da Allah. Na gode Ummina, Allah ya ja da ranki. Shafa kaina tayi, amin shalelena. Daga nan ta shiga mata nasiha har aka kira azahar sannan ta bar ɗakin. Kwanciya ne kasancewar ina fashin sallah, nan na tsunduma duniyar tunani. Kiran da Sahiba ta ƙwala mini ne ya sa ni miƙewa. Maman Alim. Murmushi tayi tare da zama gefe na. Na'am Maman Akif. Kinga tashi mu je kasuwa, zama guri ɗaya ya isa haka. Yamutsa fuska na yi, ke bari, ban son fita ɗin nan, kawai a bar shi. Da sauri tace, haba sahibata, taso mu je mu ga gari. Allah da kaina zan tuƙa motar. Bayan da na iya, ganin ta nace ya sa ni miƙewa na shirya. Mun tadda Ummi zaune da ƴan biyu. Tasowa suka yi tare da gaishe ni. Shafa kansu na yi ina jin dama nawa ne haka. Ya karatu ƴan biyu na? Haɗa baki suka yi gurin faɗin alhamdulillah anty. Halimatu ta ce, Hajiya Ummi, ga angwayenki, za mu je anguwa da sahibata. Ummi ta ce, Hanisar fa, wato kuna ware mini ƴa a duk lokacin da kuka keɓance ku biyu ko? Bana son haka fa, ban son wariya. Hararan Halimatu na yi. Ni fa Ummi ba ruwana, ita ce dai da kinibibinta, gwara ki faɗa mata. Jan hannuna tayi muka fita, tana mai cewa na ji Ummi, ayi haƙuri, za a gyara. Muna ƙarasawa wurin mota na ta fasa dariya ta ce, ‘'yar banza, dole ki yi dariya. Buɗe motar ta yi ta shiga, ni ma na shiga ɗayan gefen. Allah sarki Sanabil, mutumin arziki. Buga sitiyarin motar na yi, ke zan ci abu kazanki wallahi in baki raba ni da maganar nan ba. Haba ke ki Hanisa ta yi, mutumin nan yanzun haka ya mance da ku, kuna nan kuna damun kanku a kan shi. Da sauri Halima ta ce, wa? Wallahi haihuwar su Alim saitin durowa na kayan yara yayi mini, ga kyautar 30,000 cap. Ai Sanabil ba ƙashin yarwa ba ne. Kin ga dakata, dama maganar shi ne yasa kika fito da ni koya? Tada motar Halima ta yi, anguwar Kawo suka je gidan wata ƙawarsu. Sun sha hirar yaushe gamo kafin ta rako su. Sai ina kuma, yamma na yi fa, na faɗa ina kallon ta. Mu je mu ɗan yi sayayya mana. To mu je.
Muna isa ta faka motar, fitowa muka yi, wayarta ne yayi ƙara. Muna tafiya tana waya, ina gaba ban san ya aka yi ba na buge wata mata. Cikin masifa tace, "Dalla can, ke makauniyar ina ce?" Kayanta na shiga kwashewa, yi haƙuri. Ai kasa ƙarasawa na yi, wa zan gani? Ihu na yi tare da kaiwa juna runguma. Jidda! Ni ma cikin jin daɗi nace, Farida ke, Fadila ke ce? Jan hannuna tayi muka koma gefe. Ni ce, ya kike, ya bayan rabuwa, ya iyalai? Kuma dan na san yanzu kin tara sosai. Dariya na yi nace mata, alhamdulillah, ya naki iyalan? Alhamdulillah Jidda. Kai gaskiya na ji daɗin ganin ki sosai. A nan kike har yanzu? Girgiza mata kai na yi, a'a, na dai zo ne. Hon ɗin da aka mata ne yasa ta ce, oga na jira na, bani numbar ki za mu yi magana. Musayar lambar juna muka yi tare da yin sallama. Ke da waye haka? Murmushi na yi, wallahi ni da Fadila ce, 'yar ajinmu. Halima ta ce, ayya. Tafiya muka fara yi, nan ta siya abin da za ta saya muka fito. Gurin biyan kuɗi ne na ja birki ina kallon matar da ke gabanmu. Kasa haƙuri na yi na taɓa ta. Na ce, ke kaman Jummai. Juyowa matar tayi tana kallo na sama da ƙasa. Hauwa'u ɗiyar Asma'u da Usama ko? Tsohuwar matar ɗan kasuwan nan Ibrahim Arab. Ta ƙarasa tana murmushi. Makira. Ban yi mamaki ba tunda na san halinki, azzaluma butulu wacce bata san halacci ba. Ina dukiyata da kika tattara? Ke ce sanadiyyar mahaifina, ni kuma ni ce sanadiyyar ki. Insha Allahu ni ce ajalinki, makira maƙaryaciya. Insha Allahu zaki ga ƙarshen ki. Dariya tayi tare da fita, bin bayanta na yi ina zaginta tare da tsine mata. Ke kuma fa da zaki biyo matata kina zaginta? Katse shi na yi da faɗin, au Allah na gode maka, matarka ce dama? Ubangiji ka iya haɗi. Mai gidan hayar mu ko? Ban yi mamaki ba domin da haɗin bakinka ta kwashe dukiyata wanda yayi sanadiyyar faɗuwar mahaifina ya samu ciwon shanyewar ɓarin jiki. Hakan bai maka ba, ka tashe mu a gidanka wanda yayi sanadiyyar baƙin cikin nan da ciki mahaifiyata ta haɗiye zuciya ta mutu. Mahaifiyata ta mutu da baƙin cikin ku, insha Allahu za ku ga ƙarshen ku, tsoffin banza kawai. Halimatu ce ta zo ta ja hannunta mota ta shiga da ita. A ina kika san mahaifiyar Aliya da har kuke sa'insa Jidda? Buɗe ido na yi sosai ina kallon ta tare da jin mamakin furucinta. Dama wannan tsohuwar banzan ce uwar Aliya? A lallai biri yayi kama da mutum, tunda har hali ya zo ɗaya ba shakka, wato ita ce uwar Aliya. Na faɗa ina dariya mai haɗe da hawayen baƙin ciki domin ban manta halin da matar nan ta jefa mu ba. Me ke tsakaninku? Ita ce tsohuwar matar babana. A gonar shi ya tsince ta tana kwana, wai ita baƙuwa ce, ya kai ta gidan mai gari. Shine mai gari ya ce tunda gidan shi da ɗaki kuma yana da hali ya je ta zauna gurin shi. Ashe mutuniyar banza ce. Mahaifina ya mata komai, mahaifiyata ma haka, domin ganin yadda Jummai ta nuna ita mutuniyar kirki ce ya sa mahaifiyata da kanta ta ce ya aure ta. Bayan ya aure ta ne nan ta fara fitowa da halinta, inda a lokacin da wayona ina ganin komai kuma ina jin haka aka wayi gari ta siyar da gidan da muke ciki tare da gonar mahaifina, ta tattara komai ta bar gidan. Dalilin haka yasa muka shiga matsin rayuwa. Bayan mun koma gidan haya, mahaifina ya yanke jiki ya faɗi. Ganin ba mu da komai na hatsi, ga ƴan uwan shi duk sun guje shi. Sahiba, mun ga rayuwa, a gaban idona mahaifina ya mutu. Na ga tozarta da wulaƙanta. Wasu mutanen ba su da tunani, ba sa tuna gobensu. Masu tuna cewa gaba ta fi baya yawa ƙalilan ne. Abinda matar nan ta ma mahaifiyata na musgunawa, Allah kaɗai zai saka mana. Shiru Halima tayi tana sauraron ta kafin ta sauke numfashi. Tab! Lallai wannan mata ta cika butulu, gaskiya ta ci amana, kuma insha Allahu Allah zai saka muku. Yanzu ina dangin mahaifiyarki? Jidda ta ce ban san su ba. Halimatu ta ce ya kamata ki laluɓo su gaskiya. Gyaɗa kai ta yi, insha Allahu zan duba kayan mahaifiyata domin akwai wani kundin da ta taɓa bani, sai dai ban taɓa buɗewa ba, ban taɓa bincika ba domin bana duba abin da ba a bani izini ba. Jan motar ta yi muka fara tafiya. Ya kamata ki bincika sannan ki dubo dangin mahaifinki, duk da abin da suka miki bai kamata ki watsar da su ba. Naka naka ne duk lalacewarsa. Jingina kaina ne da jikin kujerar, ina musu aike akai-akai, bana jin zan je gare su nan kusa domin zuciyata bata bani hakan ba. Halimatu ta ce Allah ya kyauta. Haka har muka ƙaraso gida. Zama ta yi kusa da shi tare da ɗaura kanta saman kafaɗar shi. Tunda suka dawo ƙasar su ta rasa gane kanshi da Ya mace akan wata daban wacce har yanzu take matsayin matar wani. Ba shi da kuzari kamar yadda yake a da. Shafa ƙasumbar shi tayi, duk da shi ba ma'abocin tarawa ba ne, domin bata ƙaunar ganin shi da ko sili ɗaya a fuskan shi. Ƙalbi shekaru masu yawa har yau ka kasa cire wannan shegiyar yarinyar a ranka bayan ka san matar wani ce, yanzu haka sun hayayyafa. Jin maganar haihuwa ya sa shi zabura ya miƙe zaune. Nuwaira, tashi mu je asibiti a binciki lafiyarki. Ina buƙatar haihuwa. Ina buƙatar na sa sunan Amina. Wani irin kallo take bin shi da shi tun daga sama har ƙasa, kafin daga bisani ta fashe da kuka tare da shigewa cikin gidan da gudu. Shashin iyayensu tayi, wayyo na mutu, wayyo na lalace, Nabil zaka kashe ni, ina son ka kana son wata macen da take tare da mijinta, wayyo innarmu, mahaifiyar Nabil kenan. Da sauri ta fito ta kama ta. Me ya haɗa ku ne? Wai ku kullum ba ku rabuwa da rigima ne? Haba, sai ka ce ƙananun yara, girma fa ake, ko don baku gan ku da yara ba ne? Ta faɗa tana kallon Nabil da ke shigowa. Innarmu, ki tambaye shi, har yau yarinyar ce yake so, shekara kusan 8 ko 9 ne ya kasa cire ta a ran shi bare ya rungumi ƙaddara. Ni fa na gaji da halin shi, baya bani kulawa a matsayina na matar shi, ba shi da wani lokaci na sai na tunani. Da sauri ta miƙe ta yi ɗakin Mama Sadi wacce take kwance tsawon shekaru tun tafiyar autarta Asma'u. Har yau tana kwance, komai mata ake, amma tana iya magana, tana motsa hannunta, zama ne dai bata iya miƙewa. Mama Sadim, ki ce wa angonki ya kula ni, yana azabtar da ruhina, na gaji fa, aure ba riba, ko daga gurin shi ne nima wa ya sani. Lokaci ne bai yi ba, in yayi za ku haihu, tunda kullum in kun je asibiti lafiya lau ake baku sakamako. Insha Allahu lokaci na zuwa, ki je zan masa magana. Miƙewa tayi, to nagode mama. An ce ana neman ka gurin aiki amma ka ƙi komawa, me kake nufi? Sosa kanshi yayi tare da sunkuyar da kanshi ƙasa. Nabil, na'am innarmu. Tashi ka fita min a nan. Miƙewa yayi, to kiyi haƙuri, zan duba kuma zan tafi, amma ina masifar ƙaunar Jidda. Babu yanda za a yi zuciyata ta rabu da ita. Kin ji ko innarmu? Kina ji a gabanki yana faɗa amma kin kasa hana shi faɗa. Ya Nabil, so kake ka tarwatsa zuciyata? Wallahi ni kaɗai na ishe ka rayuwa duniya da lahira. In ka auri wata mace kashe ta zan yi. Ko ka manta jinin Shuwa ce ni? Babana Arab ne, ko ƴar wa ka aura sai na kashe, kuma na kashe banza. Ka san ina da gata, yayyuna za su tsaya mini, ubana zai tsaya mini. Sanin halinta na kishin banza ne ya sa mahaifiyar shi barin gurin. Jikin shi ta faɗa tare da sakin malalacin kuka. Ture ta yi tare da barin gidan gaba ɗaya. Yana sane da motar da ke bin shi har ya ƙaraso wani gurin hutawa. Fitowa ta yi tana rangaji kamar wata ƙaramin yarinya. Shekara nawa kina bibiya ta Aliya? Na faɗa miki bana son ki, bana ƙaunar ki, haba. Ki bar ni mana, ki koma ƙasar ki, ki daina bibiya ta haka. Murmushi ta yi tare da kama hannun shi tana murzawa cikin nata. Sa Nabil, ina son ka, ko baka so na zan zauna da kai a haka. Wannan da kake hauka a kanta tana gidan mijinta. To menene dan mun yi aure da kai? To menene dan mun yi aure? Kai nake jira har ila yau. Sai ka aure ni wallahi ko na addabi rayuwarka. Miƙewa yayi tare da zame hannun shi. Ɗakin da ya kama ya nufa da mugun gudu ta bi bayan shi tare da tura ƙofar. Ganin yana shirin rufewa, tana shiga ta rufe ƙofar tare da zame doguwar rigar jikinta, sai da ta cire komai ta tsaya gaban shi tana juyi. Me na rasa? Gaban ne bani da shi ko bayan? Kai ma ka san na cika mace har mace, ta faɗa tana juyi a gaban shi. Kin rasa martaba, nagarta, natsuwa, mutunci, kamun kai, inda Jidda ta fi ku kenan. Tallar kanki fa kike min Aliya. Matsowa tayi jikin shi tare da rungume shi, ƙeyar shi ta tallafo tare da haɗa bakin su tana mishi wani irin tsotsa na fitar hayyaci, cike da buƙatar shi take tafiyar da harshen ta cikin bakin shi. Hannunta na yawo cikin sassan jikin shi. Lokaci ɗaya ya ɗauke wuta, kwanciya suka yi saman gadon. Nan ta cigaba da birkita masa lissafi cikin salo na bariki tare da ƙwarewa irin nasu na 'yan bariki. Numfashi suke fitarwa a hankali ta zame bel ɗin shi tana shafa ƙasan maran shi. Wani irin numfashi ya ja da ƙarfi tare da matse dukiyar fulaninta wanda suke cike tab.
Wani irin kukan ƙirsa ta saka mishi jin yadda yake matse nonuwanta. "Dan Allah Sir Nabil, ka aure ni, ina masifar ƙaunar ka wash," tace jin yana matse ta sosai. Ƙara birkice masa tayi tana son lallai sai ya mata yadda take so. Ganin tana neman sa shi shiga rayuwar da ya tsana ne ya sa shi ture ta daga jikin shi yana jan tsaki. "Ko mata sun ƙare ban ga abin da zan yi da ballagaza irin ki ba." Wani irin dariya mai ciwo tayi tace, "Ni ba wallahi ina nan tare da kai." Kayanta ta shiga mayarwa. Sai da ta gama tsaf sannan ta matso gaban shi tare da ɗago fuskar shi tana mishi wani irin kallo. "Sir Nabil, ina maka soyayyar da zan iya kashe rai ta dalilin ka. Zaka aure ni dole sai na mallake ka, sai na ɗanɗani wannan banana ɗin, sai na cinye shi," ta faɗa tana ƙoƙarin kai hannunta. Make mata hannu yayi tare da jan tsaki, sumbatar goshinsa tayi, "Na san ka kusa dawowa bakin aikin ka. Ina nan ina jiran ka sahibina." Tana fita ya dafe kanshi, daurewa kawai yayi ya kai zuciyar shi nesa. In ba haka ba da yanzu ya aikata ɓarna. Allah ya kare shi daga sharrinta a karo na uku. Baya fatan kuma haɗuwa da ita domin Aliya shaiɗaniya ce ta bugawa a jarida. Dole sai da ya koma gida ya nemi Nuwaira wuta-wuta, duk da a yanzu an fara girma amma har yau ita uwar raki ce. Abu kaɗan zata ce ta gaji. Haka dai ya lallaɓa har ya samu biyan buƙata. Matse ta yayi sosai a jikin shi yana faɗin, "Nagode sosai Jiddatuna, ina miki soyayyar jini da jini." Abin takaici yana jikinta amma sunan wata macen daban yake kira. Ture shi tayi tana kuka, "Nagode ya Nabil. Allah zai saka min, kana jikina amma wata banza kake kira, wallahi ban yafe ba," ta faɗa da ƙarfi tare da sakin kuka. Jawo ta yayi jikin shi yana faɗin, "Kiyi haƙuri Nuwaira, wallahi ban san na faɗa ba." Katse shi tayi, "Eh man, abin da zaka ce kenan tunda soyayyar banza ta rufe maka ido." Rarrashin ta ya shiga yi. Da ƙyar dai ta daina kukan, tare suka yi wanka. Yana fitowa ya ce ta zauna cikin shiri, a sati mai zuwa za su koma Najeriya. Gyaɗa mishi kai tayi tana hawaye. Muna zaune ni da Ummi da yamma, wayar ta ne yayi ƙara. Ganin lambar mai kiran ne sai da zuciyata ta tsinke. Maman Jamil ce. Ɗauka Ummi tayi, "Me kika ce Nafisat?" Miƙewa Ummi tayi tsaye. A ɓangaren Nafisat ta ci gaba da faɗin, "Ummin Halimatu, wallahi yanzu na dawo gida na samu Akif kwance jikinsa a saluɓe. Ruwan zafi Zainab ta watsa mishi wai dan tayi girki ya je ya buɗe yana ci, shine ta watsa mishi tafasasshen ruwa." Tana kuka ta ƙarasa maganar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Saudat, Allah, Allah, Allah ka mana mai kyau. Da sauri na ɗauki makullin motar Ummi da ke saman center table na fita. Tsabar na rasa natsuwata ban mayafin ma ban yafa ba. Hatta takalmi babu shi ƙafata. Cikin ihu na ce, "Maza maza baba, buɗe mini ƙofa." Zai yi magana ta sake daka mishi tsawa tare da shiga motar Ummi. Wani irin jan motar tayi kamar za ta tashi sama. Da sauri Ummi ta fito tana faɗin, "Dan Allah kar ka bar ta ta tafi cikin wannan yanayin, na shiga uku." Ganin ta kawai tayi ta figi mota ɗin ta fita. Abin da ya sa ta zaman daɓas kenan tana hawaye. Wannan wani irin zalunci ne? Direban ta ta kira suka bi bayanta. Tuƙi take cike da ganganci tana kiran sunan ɗanta. Yanzu ɗan shekara 4 aka ƙona mini da ruwan zafi, Akif me ya tsare mata? Tsanar bai tsaya iya kaina ba, har abin da na haifa sai an kashe shi. Na shiga uku, Akif ta ƙona wa jiki da ruwan zafi. Wayyo, wallahi ba zan taɓa yafewa ba. Yana ta ƙoƙarin kauce mata amma ya kasa, ganin yadda lokaci ɗaya motar ya shige masa gaba. Gam suka bugi juna, juyi motar yayi tare da gangarawa ya bugi wani bishiya. Inna lillahi kawai Ummi ke faɗa tana hawaye ganin yadda motar yake hantsilawa. Fitowa tayi daga motar tana salati, shima fitowa yayi yayin da sauran jama'ar da ke motarsa suka nufi inda nata motar yake. Hankali a matuƙar tashe jama'a suka cika wurin. Kafin su ƙarasa wurin Ummi ta ƙarasa tana ƙoƙarin buɗe murfin motar amma ta kasa, dole sai da aka ɓalle murfin motar. Gaba ɗaya fuskanta ya rufe da jini, jikin Ummi na rawa ta nuna motar tare da fashewa da kuka. Yanzu Jidda ce cikin haka? Jin an ce Jidda ya sa shi fitowa daga cikin jama'ar ya kusa kai cikin motar. Ita ɗin ce ba wata ba, da ƙyar ya fito da ita kaman daman jiran fitar da ita ake. Nan take motar ya kama da wuta. Sauri sauri gudu gudu ya fara tafiya har ya ƙaraso gurin motar shi ya saka ta. Yayi saurin kunna motar, bin bayan shi Ummi suka yi, asibiti suka nufa da ita, amma ƙememe an ƙi karɓanta wai sai an kira police. Wani uwar ashar ya ƙunduma sannan ya ce, "Durin uwar police."
Kun ci abu kazan ku. Daman ba ceton rayuka kuka zo yi ba, zaman 'yan sanda kuka zo yi. Wallahi in baku duba ta ba zan dakatar da asibitin nan. Ganin yadda ya fita musu a giya ne yasa dole suka karɓe ta. Sai dai kash, masu sauraron mu, mu haɗu a kashi na gaba.